Mu damar haɗuwa a wannan bagiren domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Karatun da a da can muka saba gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirinmu inda muka kwan jiya. Jiya mun kwana ne akan bayanin yadda Yahudawa suke tsananta adawa ga muminai, wanda yake kasancewa wata jarabawa gare mu, mu mutanen da muke rayuwa a yau. Domin muna rayuwa ne a lokacin da Yahudu suka yi ƙarfi, suka kasance babu wata ƙasa a duniya wadda ta yi ƙarfinsu. Suka shimfiɗa karantarwarsu ta game duniya ga baki ɗaya. Babu shakka muna rayuwa a cikin lokaci wanda ke da wuyar rayuwa ga mumini. Allah Maɗaukakin Sarki dama ya yi muna alƙawali cewa zai jarabce mu. Wannan jarabawar kuma za ta zo muna ta kowane gefe, angle of 360 degree. Don haka babu ta fuskar da jarabawar nan ba za ta zo ba. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. Allah ya muna alkawali za mu samu cuta, cuta wadda take mai yawa. Za mu ji kalamai masu cutarwa, kalamai masu yawa daga bakin waɗanda aka baiwa littafi gabaninmu, su ne Yahudu, wanda a yau sun yi ƙarfi, babu abin da suke tsoron su aikata ga addinin Musulunci. Can da suna laɓe-laɓe wajen ganin cewa sun yi ta'adi ga addinin Musulunci, to a yau sun wuce nan, sun fito ga fili. To wannan ba abin mamaki ba ne, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu su ne ansarud Dajjal, su ne mutane na farko da za su karɓa ma Dajjal idan ya zo ya fara kira, kuma su ne suke share fage ga zuwan Dajjal, wanda wallahi to a wannan lokacin har zuwa bayyanar Dajjal, mumini na gari zai riƙa ganin abubuwa na ɓacin rai waɗanda ba su da iyaka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zamani zai zo wanda zukatan muminai mutanen kirki za su riƙa narkewa a cikin ƙirazansu kamar yadda gishiri yake narkewa a cikin ruwa, saboda miyagun ayyukan da suke gani, amma kuma ba su da damar su canza su. Mugun aikin da ake yi da safe daban, na rana daban, na marice daban, kuma a kullun safe sai an ƙirƙiro wani mummunan aiki. Daga nan ko har zuwan Dajjal, kafirci da ayyuka na kafirci kullum sai ƙara daɗuwa za su riƙa yi. Shi ko Musulunci yana koma abu mai wahalar riƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu riƙo da addinin su a wannan lokacin, mutum ya riƙo da addini ne riƙo na gaskiya, kalkabi da ala jamratin, kamar wanda ya jimƙi garwashi ne. A samu icce bakin wuta a miƙa maka, ka jimƙe shi har wutan ta mutu. Ya za ka ji a jikinka? Ya za ka ji a rayuwarka? To wallahi haka riƙon addini yake zama a ƙarshen lokaci. Sannan wannan bala'in da za a riƙa gani har zuwan Dajjal, Bala'i ne wanda na jiya ba su taɓa ganin irin shi ba, na shekaran jiya ma ba su ga irin shi ba. Bala'i ne wanda duniya ba ta taɓa ɗaukar irin shi ba. Mutanen Annabi Lutu ƙarshen bala'insu shine luwaɗi ko? To luwaɗin da ake aikatawa a yau ya fi wanda ake aikatawa a lokacin Annabi Lutu yawa. Mutum miliyan 5 suka fito suna fareti a duniya suna goyon bayan luwaɗi da harka ta maɗigo. Wanda a lokacin Annabi Lut mutanen da ke luwaɗin nan ba su kai su miliyan 5 ba. Yau ko a duniya akwai sama ga mutum miliyan 30 waɗanda suke ganin a yi luwaɗin daidai ne. Akwai sama ga mutum miliyan 900 waɗanda suke ganin in an yi luwaɗin ma ba laifi ko da yake su ba su yi. Amma kuma idan an nemi goyon bayansu za su ce a bar masu yi su yi, right ɗinsu ne. Don haka wannan fitina ce wadda duniya ba ta taɓa ɗaukar irinta ba. Duk musulmi wanda ke rayuwa a wannan lokacin to dole ya hankuri ya ɗauka wannan jarabawa ce ta Allah. Sa'an nan ya riƙi addinin shi jabau-jabau, kada ya yi wasa. Domin da ka yi wasa abu ƙalilan kai tsaye ana iya raba ka da addininka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusbihu rajulu mu'minan, mutum yana wayuwar gari yana mumini, wayumsi kafiran, amma ko da yake kai marice ya zama kafiri. Wani kuma ya mareto yana mumini, wayusbihu kafiran, ya waye gari yana kafiri. Ya bi dinahu bi ardi min duniya, yana sayar da addinin shi ne da wata 'yar dukiya ta duniya 'yar kalilan. Zamani ne wanda za a fitini mutane da dukiya. Idan ka duba babu wani mutum wanda za ka lalaba face dukiyar ta fi mishi addinin Allah a rayuwar shi. Zamani ne wanda za a jarabci muminai, za a riƙa kisan su dare da rana, a riƙa ambatonsu da miyagun sunannaki. Zamani ne wanda duniya za ta cika da zalunci. Duk inda ka duba za ka tarar da cewa zalunci ne. Ibn Kasir ya zo da wani hadisi da ifi a ainihin farko-farkon tafsirin Suratul Bakara, sai dai hadisin da'ifi ne. Duniya ba za ta tashi ba sai ya kasance kowace al'umma idan ta tashi shugabantarwa to za ta ɗauka munafukinta wanda fi kowa iya munafuci a cikinta shine za ta ɗora ya kasance shugaba. Don haka za a wayi gari munafuci ya yaɗu ko'ina a doron ƙasa. Ana faɗin Allah a baki, amma kuma idan ka duba a cikin zuciyar babu abin da ke ciki face tsabatanin kafirci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayani. Hadisi yana a littafin al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Hadisi na 16,218. Haka ma Imamu Muslim ya zo da shi a gurere biyu a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 7252 da hadisi na 7253. Ka duba littafin Sahihul Jami za ka same shi, hadisi na 5588. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina khalqi Adama ila an taquma sa'atu fitinatun akbaru min ad-Dajjal. Yace babu wata fitina ma baina khalqi Adama, tun abin da yake tsakanin halittar Annabi Adama ila an taquma sa'atu, har zuwa sa'a ta tsayu, babu wata fitina akbaru min ad-Dajjal wadda ta fi fitinar Dajjal. To muna cikin lokaci na fitinar Dajjal, domin waɗannan suna share fage ne ga zuwan na Dajjal. Dukkanin wani abu da Dajjal zai aikata, to yanzu suna muna bugun lamba, suna gwada muna ga alƙiblar da Dajjal zai fuskanta. Wanda ga musibu nan sun cika ƙasa, duk wani mummunan aiki na fasadi wanda ɗan adam ke aikatawa gashi nan muna gani ana aikatawa a fili ko babu tsoro. Wanda ma ke tsoro shine mai aikata addini. Mai aikata barna mutane suna son shi dubu kan dubu, ana rungumo shi, shine na kowa da kowa. Mai aikata kyakkyawan aiki fa Wannan bai cancanci komai ba sai tsangwama daga bakunan mutane. Kullum ƙoƙari ake ana cutar da su, kuma kullum ƙoƙari ake a danƙwashe addinin Allah, a hana ma addinin Allah ya ci gaba. Idan ciyarwa ta taso, za ka ga an ciyar da al'amura na duniya, an ɗibi kuɗi masu yawa an zuba cikin lamarin duniya. Idan lamarin addini ya tashi fa, za ka ga ana ɗari-ɗari ko? A ɗauki biliyan 1000 a miƙa ga hannun wani wanda ba mutumin kirki ba, a ce an aminta da shi. Amma ₦10,000, idan an ce ga wani malami na addini nan, akan ₦10,000 sai ka ji an fara zargi, ai malam yanzu ya canja, ai malam yanzu menene. Don haka ƙoƙari ake economically ma a yaƙi addini. Don shi ne Bahaushe ya yi ma malamai karin magana, ko kuma in ce ya yi ma musulunci karin magana. Idan an cimma talauci na ƙoli, sai a ce in ka yi talauci kamar ɓeran masallaci ko? Kaga da aka tashi ɓeran, ɓeran ina? Na masallaci, saboda an san masallaci nan ne gindin magarya na talauci. Talaucin duniya duka ya tattara ya ƙare ne a masallaci. Wanda wannan strategy ne da munafukai suka yi amfani da shi a lokacin Annabi domin su hura hasken Allah. Suna cewa la tunfiqu ala man inda Rasulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, munafukai humul lazina yaquluna, su ne waɗannan da suke cewa, la tunfiqu ala man inda Rasulillah, cewa kada ku ciyar da dukiyarku ga waɗanda suke tare da manzon Allah. Ga sahabbai nan dubu kan dubu tare da manzon Allah. Wasu sutura ɗaya ke gare su. Majority na sahabban Annabi ba su mallaki sutura biyu ba. Hadisi na cikin Sunanu Abi Dawud. Wallahi sahabban Annabi majority nasu ba su mallaki sutura biyu ba. Wasunsu ma suturan ɗaya da ke gare su sutura ce ƙuntatacciya wadda ba ta iya rufe jikinsu, ta rufe nan amma ko ba ta iya rufe can. Haka suke sallah. Wasu ana cikin sallah ma saboda yunwa za su faɗi. Haka al'amarin sahabbai ya kasance. Ga ashabu suffa na a cikin masallaci, bauta Allah suke dare da rana. Waninsu ya mance da ya riƙa sule ɗaya na dirhami ko kuma sule ɗaya na dinari, ya mance da ya riƙa shi. Abinci ma wuya yake musu, wani sai ya kwan uku bai sa lomar abinci a cikin bakin shi ba. Duk da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban tafiyar, ba taɓa jera kwana 2 gidan shi ana ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba. Sannan Ummul Mu'minina Aisha ta ce za a jera kwanakin wata 2 a gidan Annabi ba a ɗora tukunya ba. Don haka akwai matsala ta rashin kuɗi. Sai munafukai suka riƙa cewa idan kuna da kuɗi to ku je ku ciyar da su wajen ayyuka na barna daban-daban, amma la tunfiqu, kada ku ciyar da dukiyoyinku ala man inda Rasulillah, akan waɗanda suke tare da manzon Allah. Waɗanda suke gurin manzon Allah ku bar su da talauci hatta yanfaddu, har sai sun watsi, sai talaucin ya tarwatsa su don dole. To wannan shine abin da kashe akuyar ɗaure wanda ake ma al'ummar musulmi a yau. Za ka ga al'amarin addinin musulunci ga baki ɗaya al'amari ne na talauci ko? Idan ka ji ana lissafin miliyoyi da biliyoyi, za ka tarar da to mutanen banza ne. Yau da za a ɗauki miliyan 100 a ba karuwa, mutane za su riƙa taɓi ko? Za a riƙa cewa waccan karuwa ta kai, ai ba ƙaramin mace ba ce. Amma idan aka ɗauki ₦100,000 aka ce to akar makallahu gashi a gyara masallaci. Yanzu kana jin sun fara maganganu, an kwashe dukiyoyin talakawa an miƙa ma malamai, yanzu malamai su ake kwashe dukiya ana miƙa ma, yanzu menene da makamantansu.
Wani ma har buɗe baki yake ce malamai su ne mawadata ko? Waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fassara masu irin waɗannan maganganun da cewa jahilai ne. Yahsabuhumul jahilu agniya minat ta'affuf. Cewa jahili yana ɗaukar malaman mawadata ne, saboda ya ga sun kame kansu ba su yawon bara. Don haka zai ɗauki cewa waɗannan malaman mawadata ne. Don haka har izgili ake ma malamai, ai yanzu kuɗi na gurin malamai, ai yanzu menene, ko ba haka ake yi ba? To shi ba Yahude na nan ya kasa ya tsare. Dukkanin wata harka ta addini bai barin kwabo ya yawata a ƙarƙashinta. In akwai wata ƙungiya ta addini, to akawun ɗinta na can ga hannunsu. In naira ta shiga sun sani, in naira ta fita sun sani. Da haka da sun ga ƙungiya kuɗi na shige da fice a cikinta, to yanzu ana turo masu rusa ta. Yanzu ana naɗa masu rusa ta. Akwai munafukai launin kowace irin fata. Idan ƙungiyar Hausawa ne ke cikinta, akwai munafukai na Hausawa. Yanzu za a turo su su lalata ƙungiyar. Sa'annan malaman da suke ciki wannan ƙungiyar za a yi ƙoƙari a bi duk hanyoyin da ake bi a hallaka su. Za a taya su da dukiya, idan ba su karɓa ba za a taya su ta wancan gefen, a taya su ta wannan gefen, babu ta inda ba za a bi a taya su ba. Idan sun ƙi, akwai biological weapons. Cuta wannan za a ɗauko ta a jefa ta jikin malami, ya je ya ta fama da rashin lafiya. Shi ana ta lafiya, ya za a fita a yi da'awa ba lafiya? Kun ga haka za a halakar da su. Amma harka ta duniya, harka ta banza, ita kam wannan za a zuba kuɗaɗe cikinta ta yadda hankalin duniya zai karkatu zuwa ga wannan. Ka dubi harkan ƙwallo ka gani, biliyoyin da ke gudana cikin ƙwallo. Ɗan ƙwallo ya shura ƙwallo da ƙafar shi kawai, kwana 2 na shura ƙwallo, sai ka ji an ce an ɗauke shi contract, an ɗauke shi dala miliyan kaza za a riƙa bashi ga shekara, dala miliyan kaza za a riƙa bashi. Kai, image right ma ke gare su ko? Suturan da yake sawa kamfani ke bashi suturan, ba sai yake yi ba. Mu kalli wannan, ga 'yan ƙwallo sun samu maƙudan kuɗi, suna amfani da waɗannan kuɗaɗen suna janye mutane daga addini, suna jefa su zuwa ga Yahudanci. Sai ka koma ga mawaƙa, ka kalli mawaƙa ka ga abin da ke faruwa. Ka je ka kalli yadda gidajensu suke. Wani gidan ma da zinari ake mishi ƙawa. Wani gidan za ka ga akwai ɗaki ya kai 20. Sutura ga ta nan ta fi sutura 1000. Takalmin sawa ya fi takalmi 1000. Ga shi can da fili bayan gida, ga manyan motoci na miliyoyin kuɗi, ga wani ma har helicopter ke gare shi ko? Duk wani abu na jin daɗi an tanada. Wannan mawaƙi ne, kuma kai musulmi ganin kaka ya cancanta. Amma da za ka ga malaminka da wata 'yar shadda ta naira 30,000, yanzu zuciyarka za ta fara kaɗawa, za ta fara susawa, za ka fara jin ciwo, za ka fara. Wallahi mai aikata haka, ko Annabi Muhammad Allah ya aiko, ba zai bi Annabi Muhammad ba. Domin zai kama abin nan da munafukai suke yi. Zai kama jin zafin Annabi. Duk abin da ke da alaƙa da addini zafin shi suke ji. Za ka ji taɓawa yake yi, yau Ronaldo ya yi signing wata contract wadda zai riƙa samun dala miliyan kaza a shekara, daɗi yake ji. Wancan shi ma daɗi yake ji. Messi yau ya yi signing contract zai samu dala miliyan kaza. Da Messi da Ronaldo idan sun samu dala miliyan kaza, shin da nawa addini zai ƙaru? Wallahi idan ka dibi rayuwarsu za ka ga baki ɗayanta dukkaninta rusawa ce ga addinin Musulunci. Cikinsu babu mai son Allah, kuma babu mai son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da za a kawo Annabi a aji a ba ɗayansu bindiga, wallahi zai halbi Annabi. Ba su son Allah, ba su son Annabi, amma kai kana tsananin son su. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, mai irin wannan a gobe kiyama zai tashi tare da Ronaldo, wani zai tashi tare da Messi, wani zai tashi tare da Zidane, wani zai tashi tare da Rooney, wani zai tashi tare da Neymar.
Kowa zai tashi tare da masoyin shi, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Yinin kiyama mutum yana tare da wanda yake so. Masoyan Annabi Muhammad fa, wallahi za su tashi Annabi yana riƙe da liwa'ul hamdi, tuta ta godiya. Annabi ya shiga gaba suna biye. Tawaga ce wadda direct admission gari su zuwa ga aljanna. Tawagar Ronaldo, kana tsammanin ina ne makomarsu za ta kasance? Tawagar Messi fa? Domin ko ka fi son Ronaldo bisa ga manzon Allah, ka fi son Messi bisa ga Allah. In ba haka ba, idan Ronaldo ya samu murna kake yi, idan Ronaldo ya je injury bakin ciki kake yi, amma idan addinin Allah ya samu bakin ciki kake yi, idan addinin Allah ya samu tangarɗa fa farin ciki kake yi. Wannan hadisin ba ƙirƙiro shi ne ba, yana a littafin Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 18,118. Sannan yana cikin Aljami na Imam Tirmizi, hadisi na 3563. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 321. Wallahi idan Ronaldo ne masoyanka, za ka tashi yawmal qiyamati Ronaldo yana riƙe da tuta 'yan ƙwallo kana biye da shi. Daɗa ban san zuwa wace aljanna ce za ka bi Ronaldo ba. In kana zaton aljanna ce, to sai kai mana bayanin wace aljanna ce, kuma wace aya ce ta gwada aljannar, ko kuma wani hadisi ne kake kafa hujja da shi cewa idan ka shiga bayan Ronaldo kun miƙe directly sai aljanna. Amma ni sai in gwada maka ayoyin Alkur'ani, kuma in gwada maka hadisan Annabi Muhammad cewa ma dama ka bi Annabi, wallahi aljanna za ka shiga. Wallahi duk wanda ya bi Annabi a gobe kiyama ya tashi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na riƙe da liwa'ul hamdi, wallahi aljanna za su ji. Yana cikin waɗanda za su sha daga tafki Alkausar, tafki wanda ya fi madara fari, ruwan shi sun fi madara fari, sa'annan sun fi zuma zaƙi. Wanda ya ɗauki kofi ya kurɓa haka ba zai koma jin ƙishirwa ba har abada. To amma ya kai canmu an riga an juya ƙwaƙwalenmu, ga gaskiya ga fili amma ko ba mu iya ganinta. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da haka. Ƙarshen lokaci musulmi sai dai su yi ta haƙuri, waɗanda suke musulmi na kirki. Amma addinin musulunci zai kasance mafi talauci addini. Mabiya addinin musulunci za su kasance mafi talaucin mutane. Mutanen banza fa, Yahudawa, wulaƙantaccen mutane da mabiyan Yahudawa, ko da ko suna amfani da sunan musulunci, in dai zuciyarsu ba zuciyar musulunci ba ce, to ainihin kiyama za su tashi tare da Yahudu. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ya riga ya yi kyauta, ya ce ya ba Yahudu, ya yafe musu. Ma dama za ka haɗa son Allah da son Yahudu, to Allah bai da buƙatar ka haɗa shi da wani. A'a, ka je, ya bar ma Yahudawa, ya bar ma Yahudawa, ka je ai tai, shi Allah bai da buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqumu sa'atu hatta yakuna as'adan nasi bid dunya Luka ibn Luka'in. Ya ce duniya ba za ta tashi ba sai ya kasance mafi arzikin mutane a duniya, waɗanda sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa matsayi, su ne Luka'u, wulaƙantacce. Shai'un zalil shine asalin kalman, abu wanda yake wulaƙantacce, wanda asali daga bayi ake ma wannan sunan, aka ɗauke sunan daga bayi ya koma zuwa ga abu wanda yake wulaƙantacce, mara daraja, abu wanda bai da kima. To mutane waɗanda suke wulaƙantacci, in an auna da littafin Allah, an auna da sunnar Annabi, wallahi ba su kai ma'aunin azara ba. Mutane ne waɗanda suke wulaƙantacci. To su kaɗai ne irin waɗannan mutanen za su kasance da arziki, suke faɗi a ji ko'ina. Wa ya karantar da mu wannan hadisin? Shine sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa bin Yaman.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Imamu Tirmizi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2305. Ibn Hibban a Sahih, hadisi na 6721, daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas bin Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la tanqadi duniya, duniya ba za ta ƙare ba hatta ta kuna inda luka ibni luka'in, har sai ta kasance a gurin wulaƙantacce ɗan wulaƙantacce, wanda shi dai bai da wani matsayi a gurin Allah, mutumin banza ne a gurin Allah, kuma wanda ya gado rashin mutunci, wanda bai da kima, bai da wata daraja, ba a san shi da wani hali na gari ba. Ire-iren waɗannan mutanen su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su mallaki duniya idan kiyama ta kusa. Don haka kai mai addini, wallahi sai dai kai ta haƙuri. Al'amari ne wanda as-sadiqul masduq ya riga ya ambata, allazi la yantiqu anil hawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ma a wani hadisi wanda Imamu Tabarani ya ruwaito, ka duba juz'i na 7 shafi na 325 na littafin Majma'uz Zawa'id na Imamu Al-Haisami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi kamar yadda Umar Al-Faruq yake ba da labari. Ya ce Annabi ya ce min asharati sa'a, daga cikin alamomin tashin kiyama, yana daga cikin alamomin tashin kiyama an ya galuba ala duniya luka ibnu luka, ya kasance wulaƙantaccen mutane waɗanda suka gadi wulaƙanci su kasance su ne suka rinjaya, su ne mafi ɗaukaka a duniya, sun fi ƙarfin kowa, suke cewa a ɗaurawa ne, suke cewa a sakiwa ne, suke cewa a bawa ne, suke cewa a hana mawa ne, suke cewa a ƙuntata mawa ne, suke da bakin magana, suke da bakin, suke iya zartarwa. Wulaƙantaccen mutane. Ga waɗanda sun karanci littafin Allah, sun karanci sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma an watsar da su a gefe. Za a ɗauki biliyan 1000, za a ɗauki tiriliyan 100 a miƙa su ga hannun mutumin banza ko? Sannan a riƙa taɓa mishi, in ma ya sace kuɗin gabaki ɗaya wallahi ba zai rasa masu taɓa mishi ba. Amma idan malami ne fa, 50,000 za ka fara ganin an fara gunagunai, ana faɗin wallahi malam wane fa muna ganin fa malam wane ya sace kuɗin nan. Ba malam aka farawa ba, annabi aka farawa haka. An kammala wani yaƙi, sai munafukai suka koma gefe suna gunagunai. Abu kaza ya ɓace cikin dukiyar ganima, an tara dukiya za a raba, amma ba a ga abu kaza da abu kaza ba da abu kaza ba. Sai suka fara tsegumi wasu wasu, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Sai wasu ka fara cewa kai wallahi wannan dukiyar da kuka gani, in ma ku sani, in kada ku sani, ba wanda ya sace ta face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya cewa ba abin da ke yiwuwa ba ne ga annabi an ya gulla ko?
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana linabiyyin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga wani annabi. Amma aji Annabi Muhammad wanda shine shugaban annabawa ga baki ɗaya. Ba abin da ke yiwuwa ba ne ga kowane irin annabi an ya gulla a same shi da satar dukiyar hukuma. Ya zo a ce ga dukiyar ganima ta al'umma an tara, annabi ya sace wani abu. Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahi munafukai ƙarya suke yi, wannan bai taɓa yiwuwa ga annabi. Wa man yagalul, wanda kuma duk ya saci dukiya ta al'umma, ya ati bima galla yawmal qiyama, a yinin kiyama zai zo da abin nan da ya sace. Idan mota ce ya sace zai zo ɗauke da ita bisa kanshi.
In gida ne ya sace, Allah zai ɓaɓɓako gidan tun ƙasan ƙasa ta bakwai a ɗora mai shi bisa kai. In gida 100 ne ya mallaka, za a ɗora mai gida 100 bisa kai, mota 100 bisa kai, hili 100 bisa kai, kamfani 100 bisa kai, plaza 100 bisa kai. Haka zai yi tsaye da su a yinin kiyama. Zai shekarar 40,000 zuwa 50,000 tsaye da waɗannan abubuwan gabanin Allah ma ya ce mishi ko ƙala. Don haka ba riba ba ce ya ci ko? To kun ga annabi aka laƙa masata. Kun ga iyakar ƙarewar magana kenan. So dama akwai munafukai a kowane zamani. Munafukan a lokacin annabi sun laɓe cikin musulunci, su ma munafukan wannan zamanin suna nan cikin musulunci suna cutar da musulmi. Adarrul aduwwi man bidarika sakinun, mafi cutar maƙiyi shine wanda yake zaune a cikin gidanka. Munafiki wanda yake zaune tare da kai, ya bayyana cewa ya yi imani alhalin kasancewar bai yi imanin ba, ya bayyana cewa yana tare da Allah alhalin kasancewar bai tare da Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa kamar yadda Anas bin Malik yake ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna amama Dajjal sinina khadda'a. Akwai wasu shekaru waɗanda suke shekaru ne na yaudara za su kasance gabanin zuwan Dajjal. Ana kusa kusa ga zuwan Dajjal za a samu shekaru na yaudara. Annabi ya ce ya shekarun suke? Ya za ka iya gane waɗannan shekarun idan sun zo, ka gano cewa kana cikin shekarun, kana rayuwa ne a cikin waɗannan shekarun? Ya za a yi ka gane? Annabi ya ce yukazzabu fi sadiq. A waɗannan shekarun mai gaskiya za a ɗaga hannun shi a ce maƙaryaci ne. Za a riƙa ƙaryata mai gaskiya. Idan mai gaskiya ya faɗi magana sai ka ga ana hamɓara kai. Kai malamai ne kurum, ai suke ruɗa al'umma a wannan zamanin. Kai malamai ne kawai. Amma mi wa yusaddaqu fi halkazib, maƙaryaci sai kaga ana ta ƙoƙarin gaskata shi ko? Ana gaskata maƙaryaci wanda kowa ya san maƙaryaci ne. Alamomi sun bayyanu 100% na cewa maƙaryaci ne. Ya yi ƙarya ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi huɗu, ya yi biyar, ya yi ƙaryan tafi a lissafa. Amma fa da ya faɗi magana kuma sai ka ji an ce gaskiya ne. Mai gaskiya wanda kullum littafin Allah yake karantawa da sunnar annabi. Akwai gaskiyar da ta kai littafin Allah? Akwai gaskiyar da ta kai sunnar annabi? Amma kuma tare da haka masu karanta littafin Allah da sunnar annabi ƙaryata su ake yi. Amma wanda yake karatu na jarida, karatun bayan fage, karatun duniyanci da yadda za a zalunci al'umma, shi idan ya faɗi magana sai ka ji an ce gaskiya ne. Wa yukhawwanu fiha al-amin, sa'annan amintacce mutum a ce maha'inci ne. Mutumin da aka sani mai riƙon amana sai a ce maha'inci ne. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, shi kuma maha'inci sai a buɗe baki a ce kai wannan ai mutumin kirki ne, ai wannan amintacce ne. Wa yatakallamu fiha ruwaibata, sa'annan kaskantaccen mutane ya zan suke magana. Masu faɗi a ji su ne kaskantacci. In sun mutu su ne za a yi ta yaɗawa a duniya ko? Ka dubi Michael Jackson lokacin da ya mutu, dubi yadda ake yaɗawa. Amma malamin addini nawa ka mutuwa ka ji su ga CNN da BBC ana ta yaɗawa. Malaman addini masana ke mutuwa ka ji tsit, ba ka jin wannan labarin. Amma da wani mutumin duniya ya mutu, wani ɗan duniya ya mutu, za ka ji ana ta yaɗawa. Ɗan ƙwallo ya shiga jirgi, jirgi ya faɗi da shi ya mutu, ka ji ana ta yaɗawa. Ka ji ana ta yaɗawa. Wani mawaƙi, wani ɗan fim ya mutu, ka ji ana ta yaɗawa. Duka duniya sai ta sani. Amma mutumin kirki ya mutu, malami waliyin Allah ya faɗi ya mutu yau, wallahi daga makwabta sai makwabta. Aka ce ya Rasulallahi wa man ruwaibata, wai su wane ne a kaskantaccen mutane? Ya ce alfuwai, wasu 'yan fasikan mutane ne, ya takallamu fi amril amma, za ka same su kowannensu yana magana cikin al'amarin mutane. In al'amarin al'umma ya tashi shi ake saurare, kuma gashi an san fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne. Wallahi hadisi ne sahihi. Imamu Ahmad Ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Ka duba Al-Musnad, hadisi na 13,303, za ka tarar da wannan hadisin, ba ƙirƙiro shi na yi ba. To haka al'amari zai ci gaba da tafiya. Wallahi mutanen kirki suna ta ƙarewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen kirkin su yi ta ƙarewa, za su yi ta ƙarewa. Za a cimma wani lokaci da za a yi wani biological weapon wanda babu wani mai imani da zai shaƙi iskan wannan weapon ɗin face ya faɗi ya mutu. Wanda dama waɗannan weapons in biological weapons, cututtukan su suke ƙirƙiro su ko? Rashin lafiyoyi ne waɗanda su suke ƙirƙiro su, ba wai haka kawai rashin lafiyoyin ke aukuwa ba. A shekaru 30 zuwa 40 da suka wuce har zuwa 50, an yi fama da wata rashin lafiya wadda ake kira ado, wadda suke kira a smallpox. Mun san ciwon ado ko? Ƙuraje ne waɗanda suke masu zafi, waɗanda suke suna da wahalsuwa, kuma mutane sun yi ta fama da su, da yawan mutane sun mutu da su. Waɗannan ƙurajen na ado, akwai malaman kimiyya da dama waɗanda suka ce daman can tabbas akwai ado, amma wannan adon da ya zama pandemic ya game duniya ko ina, suka ce ba Allah ne ya kawo shi kurun ba, a'a, ƙirƙiro shi aka yi. An ƙirƙiro shi ne, an riƙa jefa shi a cikin jikunan 'yan adam, ya riƙa yaɗuwa. Sa'an nan aka dawo ana ta neman kuɗi, ana ta kamfen a ba da kuɗi a je a samu rigakafi ne. A shekarar 1980 akwai wani malamin kimiyya da ake kira Dr. Noel Botlin, shi ma ya faɗi haka. 1997 akwai binciken da aka yi, wani babban malamin kimiyya da ake kira David Day, shi ma ya faɗi haka. Haka ma a shekara ta 2000, bayan ƙwaƙwaran bincike, Dr. John Lambert shi ma ya faɗi irin haka. Sa'annan shekara ta 2002 akwai wata mata wadda ake kira Judy Campbell, ita ma ta faɗi haka. Sa'an nan akwai wani profesa wanda ake kira Christopher Wappen, shi ma shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2013 ya yi bincike, ɗan ƙasar Ingila ne, shi ma ya tabbatar da haka. Da yawa ga suna. Akwai Profesa John Carmody, shekara ta 2013, shi ma ya tabbatar da haka, cewa wannan adon ƙirƙiro shi aka yi. Wanda ƙirƙirar curutotan ta samu asali ne tun kusan shekara 680 da suka wuce, lokacin da aka yi wata rashin lafiya da ake kira bubonic plague. Bubonic plague, wadda rashin lafiya ce tana ɗan zuwa ta koma, malamai sun santa. Har ma Imamu Nawawi ya yi ishara da ita a littafin shi na Sharhin Nawawi. Sannan Ibn al-Qayyim shi ma ya ambaci wannan rashin lafiyan, babu ko shakka. Duka waɗannan malaman sun tabbatar da cewa akwai waɗannan rashin lafiyoyin. So wannan rashin lafiyar ta bubonic plague, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi bayani, ya ce ba ta shiga garin Madina ko ba ta shiga garin Makka. Kuma tun sadda ake tayin ta ba a taɓa samun sadda ta shiga garin Makka ba, ko ba a taɓa samun sadda ta shiga garin Madina ba. To a ƙarni na 14, kusan shekaru 680 da suka wuce, an samu faruwar wannan rashin lafiyan. Yahudawan da suka ga rashin lafiyan suka gano cewa it is contagious disease, tana fita daga jikin wannan mutum ta shiga jikin wancan bi iznillahi. Amma ko shine bambancin mu. Hadisin la adawa wasu ba su fahimci shi ba, sai su ce la adawa wani bai liƙa ma wani cuta, sai su yi shiru haka. To idan ka ɗauki la adawa ka koma ka samu cikon hadisin mana, kamar ka ce fa wailul lil musallin, sai kai tsayin ka, bani ya tabbata ga masallata, sai kai tsayin ka, shikenan, duk mai sallah bani ya tabbata gare shi. Ka kawo cikon ayar allazinahum an salatihim sahun. Cikin masallatan da ake magana su ne waɗanda suke game da sallar su marafkana ne, ba su sallah cikin lokaci, ko ba su yin sallah yadda Annabi ke yi, sun rage wanga rukuni, sun kayar da wancan farilla, sun kayar da wannan sunna, sun kayar da wannan mi sallan, suna yin ta yadda suka ga dama. Babu natsuwa a cikin sallar. Mutum ya faɗi ya yi sujuda kawai ya ɗaga kai ya sake mai suwa yana ƙoton kurciya ko kamar yadda Anas bin Malik yake faɗi cikin wani hadisi. So kaga wannan hadisin a ɗauka cikon shi mana a duba.
Abinda hadisin ke karantarwa, wani bai iya samu wani cuta illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Mun ga ko wannan COVID-19 din, akwai waɗanda suka gaisa da mai ciwon ko sun kai mutum 12. Daga cikinsu an samu sama ga mutum huɗu waɗanda ba su kamu ba, amma saura sun kamu. Don haka a raban da akwai raba ne, amma bi iznillahi, la adwa illa bi iznillahi. In za ka fassara ma'anar hadisin, in ka ɗauko shi cikakki ne, in dai ka san abin da ake kira hadisi. An fahimci wannan? Ka je ka samu hadisin da dukkanin turuq nashi, ka haɗa su guri ɗaya. Idan dai har haka ma'anar haka bata fito ba, wuya na a yanka shi. So bisa ga wannan ka'idar da suka gano cewa ciwon yana iya cira daga wannan jikin ya koma wancan jikin, sai suka ɗebe shi, sai suka jefa shi cikin Baharul Mayyit, wanda suke kira Dead Sea, afuwan, Black Sea. Black Sea shine Baharul Aswad. Akwai Baharul Mayyit, wani teku ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, wanda wannan tekun babu wata rayuwa da ke zama cikin shi, cikin rayuka waɗanda dai ɗan adam ke iya gani da idon shi. An fahimta? Waɗanda ɗan adam ke iya gani da waɗannan idanun da Allah ya halitta mishi. To babu wata rayuwa wadda take kasancewa a ciki. In ka lalaba shi kabba za ka samu ko da ƙwarar kifi ɗaya ba. Kuma ƙaton teku ne, in ka ɗauki Najeriya ka tsumbula ma sai ta faɗa cikin shi ta nutsi. Amma kuma babu wani ko da ƙwarar kifi ɗaya ciki. Wanda wannan sun gano cewa yana maganin cirututa shi ma kan shi ruwan shi. Idan ka ɗibi ruwan shi da lakar shi ka goga ga jikinka, in kana da ƙuraje, an fahimci wannan, to yana maganin waɗannan ƙurajen. Kaga Annabi Ayuba da aka ci ya daki kafa ruwa suka fito, ya ɗibi ruwa ya wanke jikin shi ƙuraje su fita. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada musu. Yau Turawan su suka yi bincike suka gano kuma haka. An fahimci wannan? Bayan Ƙur'ani shi ya riga ya gama nashi labari tun shekara 1400 da suka wuce. To su yau sun gano haka. Za ka ga akan ɗibi ruwan da lakashi ana shafawa ga jiki kuma ana samun waraka. To amma shi wancan baƙin teku wanda yana tsakanin ƙasar Turkey da su ƙasar Ukraine, za ka dai ga tsakanin Europe da ƙasashen Asia nan wannan tekun yake. To su Yahudawan da suka gano lalle lalle cutar ta bubonic plague tana tashi daga wannan jikin ta je zuwa ga wancan jikin, sai suka ce to sun samu makamin yaƙi na biyu kenan. Yanzu yaƙi ya tashi, ba sai dole da takobi ba. Sai suka ɗibi gawawwakin suka jefa cikin ruwa. Ruwan suka kwashi gawawwakin da cutar suka kai wasu ƙasashe. Ƙasar da ta fi cutuwa da wannan ita ce ƙasar Ukraine. Sai ga ƙasar Ukraine mutane suna ta mutuwa. Daga ƙasar Ukraine cutar ta riƙa tashi, ta faɗa nan ta faɗa can, sai da ta game Europe gabaki ɗaya. Wannan lokacin sai da cutar ta kashe kusan mutum miliyan 200 a doron ƙasa. Ka dubi yadda Bayahude yake da ƙarfi hali. Mutum ne mai tsananin son ya ga jini na kwarara bisa doron ƙasa. Don haka wallahi cirututan ƙirƙiro su suke yi. Sun ƙirƙiro Spanish flu, sun ƙirƙiro ciwon HIV, sannan sun ƙirƙiro ciwon SARS, shine CoV-2, sa'annan sun ƙirƙiro ciwon Ebola, yanzu kuma ga mu da COVID-19. Idan rashin lafiya ta bacteria ce, Allah ya ba su dama sukan iya su shiga su fita cikin laboratory su caccanza wasu abubuwa cikin tsatso, cikin genes na wannan bacteria, ya zan tana kawo rashin lafiyoyi waɗanda bata saba kawowa ba. Sai dai ita bacteria asalinta Allah ya halicci abin shi. Shi ko in rashin lafiya ta virus ce, to virus zaune suka yi cikin laboratory suka haɗa abinsu. An fahimci wannan? Bayan sun gama haɗa abin, sannan suka ɗauko suka jefo shi cikin al'umma, ya kasance na kisa al'umma dare da rana.
Don haka akwai virus nau'i daban-daban waɗanda suka ƙirƙiro, ba yau suka saba ba. Sannan da yawan mutane sun san da cewa HIV wa ya ƙirƙiro shi? Yahudawan suka ƙirƙiro shi. Kuma na ji wannan gabakin maluma daban-daban. Illa dai saboda zamani ya tafi, wani lokaci wani yana da sha'awar idan wane ya ce kaza ya ce ba haka ba ne. Don haka sai aka dawo ana ta togewa, a'a su a'a virus ɗin haka nan kawai ya faru. A kasusuwa na coronavirus da ni na tabbatar da babu shakka, ni ban da shakka cewa wannan cutar su suka kirkiro a su, kuma su ke riƙe da maganinta. Nan gaba su za su fitar da maganin, kuma za ku sai maganin da miyagun kuɗaɗe. Wannan yana daga cikin abin da suke kira biological warfare. Su ne biological weapons, makamai wanda duniya ta shaida akwai ƙasashe waɗanda suke da waɗannan makaman, waɗanda sun haɗa da irin United States of America, ita ce US. Sa'annan akwai UK, United Kingdom, su ma suna da wannan. Akwai ƙasar Faransa, ita ma tana da. Akwai ƙasar Germany, su ma suna da. Akwai ƙasar Japan, ita ma tana da. Akwai China, ita ma tana da. An fahimci wannan? Akwai ƙasashen da aka ƙirƙiro aka laƙa ma cewa suna da domin a yaƙe su. Iraki an ce tana da, an yaƙe ta kuma an je ba a gani ba ko? Libya an ce Gaddafi yana da, an kashe shi, an je an duba ba a gani ba. To haka ma akwai sauran ƙasashe waɗanda yanzu haka ana na ana iddia'in cewa suna da waɗannan biological weapons in. Amma kuma gaskiyar lamari ba su da su. An yi haka ne kurum domin wata manufa, domin nan gaba ana da manufar kai musu farmaki. Don haka akwai abin da ake kira biological weapon, wanda za a yi amfani da wasu organisms ko wani abu wanda yake iya manipulating na cells na living organisms a kawo rashin lafiyoyi, wanda sun fara ƙirƙiro su ne, sun fa samu idea ta yin su ne tun lokacin bubonic plague. Sannan sun fara ƙirƙiro shi ne lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko, World War One. An gane? Wanda ƙasar Germany ita ta fara ta samar da ciwon anthrax, sannan kuma ta ƙara modifying na organism na bacteria mai kawo cholera. An gane? Sa'annan ta kawo wani, ta ƙara kyautata wani fungi wanda ke kashe alkama, wannan alkama da muka sani. Da haka suka tura shi, ‘yan kwai noma sai a jefa wannan abin duka sai ya lalata nomanku, ku waye gari cikin yunwa. Biological weapons sun ba sai ɗan adam ba, abin da kuke noma ma, gulabenku da tekunan kuna da kifaye duka ana iya sa biological weapons a kashe su. An fahimci wannan? Ƙasar Ireland da sun fi kowa yin dankali wannan da ake kira Irish potato ko? Sai aka iza musu wani fungi, da aka iza su ya je lalata musu dankalin gabaki ɗaya. Daga baya sai da suka yi wata irin mutuwa, aka riƙa mutuwa saboda yunwa, saboda sun dogara ga dankalin, in ma su ci, in su siyar su so abinci su ci. Miliyoyin mutane suka mutu, miliyoyin mutane suka bar gidajensu. Har gobe ƙasar idan ka je wannan tarihin ba zai bai ɓace musu ba. Kuma idan ka lalaba ka bincika, directly ko indirectly America na da hannu cikin wannan aikin. Don haka aikin nasu kenan. Babban magani mu gare mu, mu yi haƙuri, sa'an nan mu koma ma Allah. Sannan duka abin da za mu yi, mu yi shi tsakani da Allah. Malamai mu ji tsoron Allah. Ina kira ga malamanmu su ji tsoron Allah, su karantar da mu gaskiya, sa'an nan su koyar da mu abin da za mu aikata idan musiba ta zo. Addu'o'i waɗanda za mu riƙa yi dare da rana, muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan musibar. Domin bala'i ne wanda yake ba ƙarami ba. Ciwo ne wanda matsalar shi shine saurin yaɗuwa, yadda yake yaɗuwa. Sa'annan yana wahal da ɗan adam, yana kisan ɗan adam, sa'annan yana kama ɗan adam matsaloli da dama. Akwai wanda zai warke, bayan ya warke amma kwakwalwar shi ba za ta koma 100% yadda take ba, saboda abin ya shafi numfashi, bai iya kai iska zuwa ga ƙwaƙwalwa. Wasu cells daga cikin ƙwaƙwalwa za su mutu. In sun mutu kuma zai a irreplaceable. Don haka zai yi losing wani abu cikin kwakwalwar shi.
Nan gaba za ka samu mutane miliyoyi suna rayuwa, amma ba su iya aje karatu cikin kwakwalwarsu saboda wannan ciwon. Don haka wannan ciwon ko an gama shi, za a yi shekaru aru-aru ana fama da matsalar shi. Abin da ka sani ya ɓace maka, ƙwaƙwalwarka ba ta iya ɗaukan karatu, ƙwaƙwalwarka ba ta iya kaza, za ta kasance ba ta da dai zarafi na yin abin da ta saba yi. Wannan kun ga ba bala'i, ba ƙaramin bala'i ba ne. Don haka ire-iren waɗanga abubuwan duka sai mun gane su ga hannun Yahudu. Wani zai tambaya ce, to ai Amerika ana ci ana mutuwa ko? Ga can kuma sun fi mu mutuwa nan. To ya je ya karanci abin da ake kira World Totalitarian Government ko kuma New World Order, Nazmul Alam Aljadidi. Ya je ya karance shi. Idan ya karance shi ya dawo, zai ba shi amsa, ba bai buƙatar wani ya ba shi amsa. In mutum miliyan 100 sun mutu a Amerika, hankalinsu bai tashi. Amerika ba ita ce gurinsu ba, ba ƙasar ce gurinsu ba, gurinsu daban. Abin da kaga suna yi, an kashe ba Amerika guda, kaga sun ɗauki yaƙi, sun ɗauki fitina, dukkan munafuci ne kurum. In ka karanci New World Order sosai, za ka fahimci abin da nake nufi. To haka haka al'amari zai kasance. Duniyar ba za ta tashi ba sai duniyar ta rikici. Bala'i ya yawaitu, fitina kuma ta yawaitu. Mumene za su samu jarabawa mai girma a wannan lokacin. To mafi kyawun abu shine haƙuri. Abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya riga ya ce zai faru, kuma da kuma riko da sunna. Alaikum bi sunnati ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da ku yi riko da sunnata da kuma sunnar halifofi na waɗanda suke shiryayyu. Bala'in zai ci gaba kamar yadda na saba faɗi, har sai an kore mutanen Madina, ya kasance Madina ma ba kowa. Ta koma gidan zu inda ake kiwon dabbobi ko? A koma garin Madina kiwon dabbobi ake yi. Akwai bala'in da ya wuce haka? Masallaci Annabi, tsakanin mimbari ne zuwa gida ne, Annabi ya ce nan dabbobi za su riƙa kwana, dabbobin dawa. Gashi ko Annabi ya ce fa inna, ya ce baina baiti wa mimbari haza raudatun min riyadil janna, fa inna mawdi'a sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yace tsakanin gidana da wannan mimbarin nawa, wurin da yau ake kira rauda ko? Yace wannan bagiren ba duniya ba ne, wani yanki ne, wani bagire ne aka ɗauko cikin aljanna aka aza. Don haka mai son ya taka kafa shi cikin aljanna to ya taka rauda. Yace fa inna mawdi'a sautin fil janna, ko bagiren da zaka aje bulala cikin aljanna, khairun min ad-dunya, yafi alkhairi bisa ga duniya wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya. To amma Annabi ya ce wannan wurin dabbobi za su riƙa kwana a nan. Yatrukuna al-madina ala khairi ma kanat la yaghshaha illa al-awafi. Hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi na 1874, Sahihu Muslim hadisi na 3308. Don haka mu duba mu gani, yan uwa musulmi. Don haka kai musulmin da ka rayu har ka kai wannan lokacin, a zuciyarka ba za ta taɓa sanyi ba ko? Bakinka ba zai taɓa buɗewa ya yi dariya ba. Jarabawa ce kurum, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ruwaito ta kuma dole sai ta faru. Ina fatar an fahimci wannan. Har wa yau waje dai ana ta nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala, anan za mu dakata, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana yau. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora cikin karatunmu, ya karɓi ibadodinmu cikin wannan watan na Ramadan da sauran watanni ma baki ɗaya. Sannan ya gafarta muna kurakuranmu waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ubangiji Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka taimaki addinin Musulunci da masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke. Ya Allah, ka ƙarfafa masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke.
Masu faɗa da addinin Musulunci, ya Allah ka shiryar da su. Masu faɗa da addinin Musulunci, ya Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shiriya kuma, ya Allah ka yi mana maganin su. Wannan mummunar cutar wadda ta tunkari duniya, wadda ta kasance muna barazana, ta hana muna yin tafsiranmu inda muka saba yi, ta hana a yi sallar jam'i a jihohi da dama da kuma ƙasashe da dama a duniya, ta hana a yi sallar jam'i a masallacin harami, ta hana a yi sallar jam'i na kowa da kowa a masallacin harami da masallacin Annabi. Ya Allah, wannan mummunan waba'in, ya Allah ka yi muna maganin shi. Ya Allah ka tsare mu daga gare shi. Ya Allah ka kawar da shi daga gare mu. Ya Allah ka kawar da mu daga gare shi. Ya Allah ka warkar da waɗanda suka kamu. Mu da ba mu kamu ba kuma, ya Allah ka sa muna shinge tsakaninmu da shi. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake mu. Mara lafiya muka ba su lafiya. Masu lafiya muka ƙara musu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye, idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomanmu. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomanmu. Waɗanda suka yi tsaye wajen ganin cewa wannan tafsir na gudana, tun daga su Malam Aminu, waɗanda suke kai da komo shekara da shekaru, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka biya musu bukatocinsu. Ya Allah ka tsare su daga shari. Waɗanda suke da niyya kuma ba su yi ba, ya Allah ka ba su abin yi. Ya Allah su ma ka ƙara taimakonsu. Ya Allah, duk inda musulmi yake ka taimake shi, ka rinjayar da shi akan kafirai da kafirci. Ya Allah, duk inda ƙasar musulmi take, ya Allah ka taimake ta. Ya Allah ka rinjayar da ita akan ƙasa ta kafirci. Ya Allah ka rinjayar da addinin ka akan dukkanin addinai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.